Shugaban ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian ya kai wata gagarumin ziyara a ƙasar Pakistan. An ga Mas'ud Pezeshkian da ministan harkokin wajen Iran Sayyid Abbas Araghchi da shugaban majalisar dokoki na Iran, wato Muhammad Bakir Ghalibaf, da mai baiwa shugaban addini na ƙasar Iran shawara kan harkokin tsaro, wato Muhammad Bakir Zulkadar, wanda suka dira a birnin Islamabad. An ga ministan harkokin wajen ƙasar Pakistan da Ishaq Dar da shi Prime Minister ƙasar Pakistan, wato Mr. Shehbaz Sharif, sun je filin jirgin sama sun tarbo wa'innan tawagan. A tattaunawan da aka ce za a yi shine akan batun matsalan maganan tsaro da sulhu da kuma maganan haɗin gwiwa na ƙere-ƙeren makamai da harkoki na yaƙi tsakanin ƙasar Pakistan da ƙasar Iran, wanda shine na farko a cikin kusan shekara 50 za a yi irin wannan tattaunawar na ci gaba, wanda a bayanai wanda kafofi da dama har da Axios suka ruwaito shine da Zitiyo, ƙasar Pakistan ta taimaki ƙasar Iran akan Isra'ila, wanda an ce hukumomin leƙen asirin Isra'ila sun ma yi ƙoƙarin kutse don sanin abubuwan da za a tattauna a birnin Islamabad a kai, wanda bai yiwu ba. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai ara, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Gaskiya ƙasashen duniya da dama sun yi mamaki irin ƙarfin dangantakan da ake so a haɗa tsakanin Pakistan da ƙasar Iran, wanda Isra'ila tana kallon wannan abin a matsayin gagarumin matsala ce a gare ta. Kuma akwai bayanan da suka tabbatar da za ma a samu haɗin gwiwa tsakanin Iran da Pakistan da Turkiya a kan wannan haɗin gwiwan na tsaro da ake tunanin za a girka gagarumin yanayi na tsaro da zai taimaki ƙasashen da kariyansu daga ƙasashen.
Shi yasa kaga Turawa sun saurara Iran, saboda Iran sun ga ta harba missile har ya je ya yi wa Amurka barna, ya rusa wani jirgin a ruwan Amurka, USS R Ford, ka gane ko? Ya rusa shi, ya yi barna, wanda aka kai a Croatia da Girka a gyara a wani waje da ake cewa me a wani tsibirin Ingila kusa da India, a Diego Garcia.
Diego Garcia.
Eh, Iran ta kai hari daga zirin Hormuz nan, Iran suka harba naval missile ita fi kilomita 3,800, ije ya harbi jirgin Amurka R Ford. To sun ga kenan ashe Iran tana da makamin da za ta harba kilomita 4,000. So da haka daga nan inda Tehran take zuwa Berlin, Germany, zuwa London, Ingila, zuwa Paris, France, nawa ne? Bai fi kilomita 2,700 ba. Ashe Iran za ta iya kai waɗannan ƙasashen Turan hari har cikin gida. Da haka ga sai suka ja baya akan zuwa su haɗu da Amurka a afka Iran. Suna da calculation ai. Da haka gaskiya ina gaya maka, nan da shekara 5 masu zuwa, in Allah ya kai mu a raye, Iran za ta shiga cikin waɗannan super powers, saboda tana da ƙarfin tattalin arziki, inda take strategic. Allah ya halicce ta a wani waje strategic location, ga ruwa, ga zirin Hormuz, tekun Fasha. Sannan kuma tana da mountainous terrain, ma'ana duwatsu irin na Tora Bora na Afghanistan, duk su ne a Iran. Za a yi wahala a kai mata hari a yi nasara. Sannan ga su da yawan mutane, sannan ga su da ƙarfin makamai, sannan ga su da morale. Sojan Iran fa in zai fita yaƙi, wankan gawa ike yi fita, wankan gawa ike. Kuma wannan sulhun da ake da Amurka ba sa so fa, suna nan suna zanga-zanga a Tehran wajen me ba a sulhu da Amurka. Su kuma Iran ai kawai sun san 'yan ƙasar to ba su fahimci abin da ake ba, ai siyasa ake, a ci gaba da murmura siyasa, ana yaudarar duniya, ana gaining time. Su kuma nan suna ci gaba da inganta wato sinadarin uranium. So da aka Iran gaskiya sai dai mu musu addu'a, sun yi nasara ko a yanzu. Ko yanzu aka ce ba a ƙara harba bullet a Gabas ta Tsakiya ba, Iran ta yi nasara, Iran ta yi nasara, ta yi nasara.
Magana ta gaskiya, mutanen nan akwai tunani da lissafi da ƙwaƙwalwa. Wato shugaban ƙasar Iran bayan ya je Pakistan sun tattauna, yake cewa su fa babu wata tattaunawa da za su yi na barin shirin mallakar makamai masu dogon zango, ma'ana ballistic missile.
Wanda shi ce wannan inda ce ba su da shi, ya ce Amurka da Isra'ila za su kai musu hare-hare ne ba tausayawa kan fararen hula kamar yadda suke kaiwa Gaza. Wanda shi ma kuma mutanen Pakistan suka ce ai ba a ma sawo wannan cikin tattaunawa ba, babu shi gaba ɗaya. Lissafin Iran anan shi ne ko ba nukiliya, tana da missile wanda yake tsorata su. Amma shi wancan kawai na barazana ne, ba makamin nukiliya, amma ga Hormuz, ga makamai masu ƙarfi, masu gudu, masu hatsari. Na san za ta ƙara buɗe wuta ne a kansu. Wannan shi ne lissafin Jamhuriyar Musulunci.